Assalamu alaikum rahmatullahi wa sunana Sayyid Ahmad keke na muku fata alkhairi. A yan wannan bidiyo zan gabatar muku da wani application wanda ya daɗe a cikin wayoyinku mai suna Auratayya na babban malamin nan a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda na tabbata da yawan ku akwai shi a cikin wayoyinku. Wannan application din an kirkire shi ne na ganin cewa an ba da gudunmawa abin da ya danganci aure. Idan ka shiga cikin application akwai ajujuwa guda uku wanda malam ya rarraba su, bayan nan akwai bidiyoyi muhimmai a cikin wannan ajujuwan. Sannan wannan application din idan misali ka riga ka yi download na application din, ina sanar da kai kai garza ka je ka update na application din saboda an cancanta waɗansu abubuwa a cikin wannan application din. Haka zalika idan baka yi download din shi ba, sai ka je Play Store kai search din Auratayya sai ka download din shi. Mun samu mutum sama da 10,000 sun yi download din wannan application mai suna Auratayya. Abinda wannan application ya kunsa shine, na farko, aji na farko shine malam yanzu zai yi bayani ko in ce yana bayani ne abin da ya danganci masu buƙatar yin aure, misali irin ku dan ni akwai niyya mai ƙarfi a gare ni, ba zan ce irin ku ba ko in ce irin mu. A duk wanda yake buƙata aure, budurwa ce ko kuma saurayi ne ko bazawara ko kuma mutum yana son ƙarin aure, to kuma yana so ya ga wace mace ya kamata a ce ya mallaka ya aura kenan. To wannan malam ya yi bidiyoyi kala daban-daban wanda zai baka shawarwari wanda za ka gano dukkan wata mata wadda yake so ka aura, ko kuma ke dukkan wani saurayi wanda ya kamata a ce ki aura, ko kuma iyaye wani irin saurayi ya kamata ku ba yarku, ko kuma wani irin mata ya kamata ku ba yarku. Idan ku shiga cikin wannan aji akwai wannan bidiyon wanda malam already ya riga ya yi bayanin sa. Sannan aji na biyu shine malam ya yi bayani akan akwai waɗanda sun riga sun yi auren, sannan kuma suna buƙatar waɗansu shawarwari domin ƙayata wannan auren nasu. To malam shi ma ya yi shigo cikin wannan aji, sannan ya yi bidiyoyi kala daban-daban, kuma ko da yaushe yana sa wannan bidiyon na ganin cewa ya ƙara bunƙasa wannan ajin na wannan application kenan. Misali akwai waɗanda suke buƙata irin shawarwari, za ga wani lokacin ana zaman lafiya tsakanin miji da mata, amma kuma akwai wani abu da ya kamata a ce suna yi wa junansu. Misali mijin yana wa matar shi na kyautatawa, ko kuma mata tana yi wa mijinta na kyautatawa. Za ga in dai ba irin bayanai malamai sun yi bayani ba kwata-kwata wannan abun za ga mutane bai san shi ba, amma kawai suna haƙuri ne saboda suna son junansu. Wanda suka shiga cikin wannan aji insha Allah za su magance irin waɗansu abubuwa kalilan wanda zai gyara musu zama auren su. Sannan aji na uku wanda malam ya fi ba da muhimmanci a kansa, za ga mutane ko in ce ma'aurata sun yi aure amma kuma suna samun matsaloli. Wani lokacin miji yana zama lafiya da matar shi, amma kuma yana samun matsala abin da ya danganci iyayen matar ko kuma yayyen matar ko kuma kannan matan, ko kuma ke matar kina samun matsala abin da ya danganci mijin naki ko yayan matan mijin ko kuma kannan mijin. To malam yayi bayani ko in ce yayi bidiyoyi kala daban-daban wanda already har yanzu muna ɗora bidiyoyin lokaci bayan lokaci. Ya binciko waɗansu matsaloli wanda suke ba da irin wannan gudunmawar na ganin cewa an samu matsala a cikin aure. Shi yasa malam yayi bayani a cikin wannan aji na masu fuskantar matsaloli. Shi yasa nake gayyata ku download wannan application din, wanda ya download kuma ya je update ɗinsa. Sannan daɗin daɗawa wannan application din, nan gaba muna nan muna aiki na yanda zaka iya samun mata online, misali a haɗa ma aure. Ba wai misali a online din za a haɗa ma aure ba, idan misali kana buƙatar neman aure, za ga wani lokacin kana son mata amma kuma ka rasa yanda zaka irin manyan mutane, ko kuma ke babban mace kina son ki samu mijin aure, to kin rasa yanda zaki. To inda kike shiga cikin application din, an baki form a cikin application din, zaki ga form din ya buɗe. Bayan ya buɗe zaki ga bayanai, ki sa sunanki da garinki, sannan kuma da genotype ɗinki, misali yanda jininki yake. Bayan nan kuma wani irin miji yake so, kuma kai wani irin mata kake so. Sannan zaka turo mana. Bayan ka turo mana, dama already a cikin form din za mu ga address ɗinka, za mu ga state ɗinka. Bayan nan za mu faɗa ma branch ɗinmu. Bayan nan ka je can za mu haɗa ka da matar da ta dace da kai wadda kake buƙata ka aura. Bayan nan kun ga juna, sai a samu a haɗa muku aure ko in ce a ɗaura muku aure. Bayan ɗaura muku aure za ku certificate na ganin cewa auratayya ya ba ku dama kun yi aure, ga kuma certificate. Sannan kuma malam yana shiri akan da idan misali mutane wanda suke kusa nan Kano ne ko kuma kusa da Kano, malam yana nan already ya riga ya buɗe wata makaranta, kuma ana ƙoƙarin buɗe wata makaranta wanda zai ba da dama zaka zo za ana koya ma waɗansu sharuɗan aure ko kuma waɗansu shawarwari na aure, kamar yadda ake zuwa makaranta aji kenan. Bayan ka rijista a wannan, zaka zo ka zauna aji a koya ma. Bayan nan in ka samu mata a cikin ajin naku, za a haɗa ku aure kamar yadda aka haɗa a wancan application din. Bayan haɗa ku za a baka certificate. Idan kuma misali ka shigo cikin ajin an baka shawara kuma ka gano mata da yake so a waje kenan, za a iya kiranta a je a bincike akan ta. Bayan a bincike akan ta, za a zo a zauna. Bayan an zauna sai a haɗa ku a yi muku aure. Idan aka tashi yin auren ma za a iya cewa mu kuke so a ɗaura muku auren ko kuma ku ne za ku ɗaura, ya danganta da yadda kawai zaɓin ku yake. Amma in dai ka yi wannan makarantar na online din ne kuma na offline din ne baki ɗaya, za a baka certificate na ganin cewa ta cancanci a baka certificate, sannan kuma ga da inda ka ɗaura auren.
Wannan application din yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka yi download din shi mai suna Auratayya. Wannan application din ni na kirkiri wannan application mai suna Auratayya, sannan kuma lokaci bayan lokaci na ganin cewa muna ganin yadda zamani yake canja, muna updating din wannan application. Misali, in kai download din shi yau, zuwa wata ɗaya zaka iya koma Play Store kai search din Auratayya. Bayan kai searching ɗinsa, zaka iya ganin wani maybe mun ƙara yin updating, sai ƙara updating din wannan application din. Sannan kuma misali akwai da dama kana so ka yi wa malam tambaya kuma kana so ku haɗu da shi, ba za ga waɗansu suna ta neman number waya. Number waya hatta mu da ƙanana ne, za ga wani lokacin kira yana yi mana yawa, ko kuma aiki yana yi mana yawa, kuma a kira mu mu ɗaga ba. To ballantana su manya. Akwai hanyoyin da za ka haɗa da malam, misali ta YouTube ne ko kuma ta Telegram ko kuma ta website ɗinsa. Duk lokacin da ka shiga cikin wannan application ɗin kana so ka yi masa tambaya ko kana so ka tura masa tambaya ko kuma kana so wani ƙarin bayani, ko Telegram channel, sannan akwai YouTube channel, sannan akwai website, haka zalika akwai Gmail a ciki. Bayan ka shiga za ka iya tura masa da wannan bayanin, malam zai gani. Bayan ya gani zai turo ma da reply na amsa ka baki ɗaya ba tare da ka mallaki number wayarsa ba. Saboda haka nake gayyata ku garza ku download na wannan application mai suna Auratayya. Saboda haka nagode.